Gabanin mu fara tafsirin, akwai tambayoyi kamar yadda muka saba. Wani yana cewa, don Allah malam, a jawo hankalin wasu malamai ko kuma a waɗanda suke zuwa gidajen masu kuɗi yin maula. To, kai ma ya kamata ya maka nasiha, domin malamai ba duk malamin da ka gan shi a ƙofar gidan mai kuɗi ba ne ya je maula. Kuma ko da ka gan shi a ƙofar gidan mai kuɗi, ƙila ya je an san wasu kuɗi, ba dole ya zama kuɗin don buƙatar shi ba ne. Sa'an nan barin malamai da ɗawainiyar addini shi ke sa su dinga neman agajin wasu waɗanda ba su ba. Addinin Musulunci ya gini ne da taimakekeniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta da ku, har kafirai sun mai gori mai isa ba a sauko mishi da taska ta kuɗi ba. Da haka magadan malamai, magadan annabawa su ma ba su da kuɗi. Da haka in za a yi maganar addini, dole malamai su yi alaƙa da masu kuɗi. To amma kuma shi malami ba daidai ba ne ya wulaƙanta kanshi, ya kaskantar da kanshi yana zuwa maula, kamar yadda ba daidai ba ne a bar malami a cikin kaskanci. Don haka malamai Allah ya ba su abin yi, al'ummar musulmi ma duka kowa Allah ya ba shi abin yi. Amma lallai kar ka ɗauka duk wanda ka gan shi a gurin mai kuɗi ya je maula ne. Akwai malaman da suna da abokai masu kuɗi, sun yi firamare tare, sun yi sakandiri tare, sun yi sana'a tare, amma su sai Allah ya ba su rabo a ilimi, waɗancan kuma Allah ya ba su rabo a kasuwanci. Da ka gan su tare ba ya shi yake nuna maula suka je yi ba. Amma ala ayyati halin dai nasiha ana ma kowa, malami da wanda ba malami ba. Allah ka tsare mu daga zubda mutunci da wulaƙanta kai akan abin hannun wani. Wannan kuma yana cewa akwai wani inyamura a garin nan, ya faɗi sunan shi, ya turo namban wayan shi, ya faɗi inda yake sana'a da inda branch ɗin shi yake da ɗaya branch ɗin. Ya ce wannan inyamuri tafsirin nan baya wuce shi, duk abin da ake yi da shi ake yi. Don Allah a yi mishi addu'a kuma a je a kira shi zuwa ga musulunci. To tabbas shi wannan inyamurin da ya faɗa ban san shi ba, amma tabbas akwai inyamurin da na sani yana sauraron karatun nan. Akwai wata mata ma Kirista ce a gelle su, ita duk ranar Litinin ina karatu a masallacin Haruna Ɗanja, kullum sai ta zo harabar masallacin Haruna Ɗanja ta zauna an yi karatu da ita daga farko har ƙarshe. Kuma wallahi ba musulma bace. So muna nan dai muna ta addu'a, muna kiranta zuwa ga musulunci, Allah ya sa ta musulunta. To shi ma wannan bawan Allah ba za mu faɗi sunan shi ba, ba za mu faɗi namban wayan shi ba saboda security. Amma lalle kan Allah yadda fil husban za mu ga me za mu yi, mu ga Allah ya taimake mu ya musulunta. Allah ka ɗaura mu aka abin da ke so ka yadda shi. Wani yana cewa ya yi tambaya tun ranar 6 ga watan Ramadan, amma kuma sai tafiya ta kama shi zuwa Legas, bai dawo ba sai yanzu. To bai sani ba ko an amsa tambayar shi ko ba amsa ba, kuma tabbas na amsa tambayar. Yayi tambaya ne game da mutumin da yake aikin wahala da watan Ramadana sai ya karya azumi, ko kuma ya halasta ya karya azumi. Muka ba da fatawar cewa duk mutumin da yake da sana'a kuma bai da wato sana'a mai wahalarwa, kuma bai da wata sana'a sai wannan, kuma idan bai yi wannan sana'a ba zai tagayyara, zai wulaƙanta, babu laifi ya aje azumi, bayan sallah ya rama. Malamai sun ba da wannan fatawa, musamman Sheikh Abdulaziz bin Baz da malaman mamlaka duk sun ba da wannan fatawa. Amma idan ya zama yana da wata sana'a ta daban ko kuma yana da wanda zai taimake shi, to babu laifi gaskiya ya haƙura da sana'ar ya riƙe azumin shi, shi ya fi alkhairi. Wannan kuma yana cewa da Allah a jawo hankalin iyayenmu, wato iyayensu Fulani, waɗanda ba su damu su sa 'ya'yansu a makaranta ba, sawa'un karatun boko ko na addini, amma dai suna yawan jin rediyo kuma suna yawan jin tafsiri. Wannan magana gaskiya ce. Da wahala ka samu wanda ya kai ba Fulatani jin rediyo, kasancewar mutum ne mai shiga daji, don haka yakan rasa abokin hira sai rediyo, kuma suna sauraron tafsiran malamai gaba ɗaya. To muna kira ga iyayenmu Fulani da dinga sa yara a makaranta duka, kuma ɓangare biyu na ilimin addini da na ainihin na zamani. Allah ka taimake mu. Daga ƙarshe, a jiya daren 27 waɗansu mutane sun yi ƙoƙari sun yi ayyukan alkhairi, wasu sun tura kuɗaɗe a cikin account, Allah ya saka da alkhairi.
A account ɗinmu muna da matsalar ganin alert, sai ka shiga ta Gmail aiki haka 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 haka, amma dai tabbas akwai alamar kuɗaɗe sun shiga. Na sa a bincika min, ban gane adadin abin da ya shiga ba. Muna roƙon Allah, duk wanda ya ba da gudunmuwa, Allah ya mishi tukuici da gidan aljanna. Akwai waɗanda suka ba da kuɗin cash, sun ba da ta hanyar iyalaina. Akwai Hajiya Safiya ta ba da naira 30,000 ta hanyar uwar gidana. Akwai wata baiwa Allah, ban san sunanta ba, ta ba da 7,000 ta hanyar amaryata, cewa 6,000 waƙafi, 1,000 kuma a yi mata addu'a. Waɗannan kuɗi sun shigo hannuna. Akwai ɗan uwa Malam Nura Musa Sahabi, shi ma ya bani kuɗi, ina tsammanin 50,000 ne. Shi ma ya ce wani bawan Allah ko wata baiwa Allah ya musu waƙafi, Allah ya saka da alkhairi. A nan da aka yi tahajjudi kuma wasu bayan Allah sun babbayar a gurin Abdulhamid. Duka dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa aljanna makoma. Abu na ƙarshe gabanin mu fara tafsiri, akwai mutanen da suka yi ta roƙon don Allah wannan tafsiri a ci gaba da sa shi bayan Ramadana, saboda suna ƙaruwa kuma suna fa'idantuwa. Kuma mun amsa wannan kira, amma magana ce dai ta kuɗi. Na kira Queen FM wanda suke sa wannan tafsirin, sun ba mu lokuta guda biyu masu kyau. Za su dinga sa tafsirin ranar Alhamis ƙarfe 10 zuwa 11 na safe kullum, ranar Juma'a kuma ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 na yamma kullum. Kowanne sun faɗi wasu kuɗi masu yawa, amma dai na ce lokutan sun mana, amma insha Allah zan tuntuɓi bayan Allah salihai waɗanda za su ɗauki nauyin. Mu dai Allah ya san ba mu da kuɗi, za dai mu yi karatu, amma kuɗi kan ba mu da shi, ko kuma in ce ba mu da kuɗin da za mu riƙe mu'assasa ko mu ɗauki nauyin tafsiri. Kai tsaye na kira ɗaya daga cikin 'yan uwa matasanmu, a Dr. Yusuf Kwaros, mayanin Tudun Wada, kuma ya tabbatar min da zai ɗauki nauyin sa tafsirin insha Allah. Abin da dai ba mu kai ƙarshe da shi ba shine duka biyun ko ɗaya shine ba mu kai ƙarshe ba. To ala ayati halin dai ko da ɗaya muka samu, to ɗayan kuma sai a dinga sa shi Alheri Rediyo insha Allah. Allah muke roƙo ya saka mu kowa da alkhairi, ya daura mu akan abin da yake so yadda shi ya sa duka mu yan aljanna ne. Idan Allah ya sa mun sami yadda muke so, za mu yi tafsirin ayoyi guda uku ne, kuma akan su za mu rufe tafsirin insha Allah. Mun kwana aya ta 40, za mu tashi aya ta 41. Alaran miya mai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروه.
Na'am.
ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah madaukakin sarki ya fara wannan aya ne da rarrashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma kai tsaye da rarrashin duk wani mai wa'azi. Babban saƙon annabawa shine su isar da saƙon Allah ga mutane, su raba su da kafirci, su raba su da munafinci, su raba su da saƙon Allah. Amma duk yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙoƙari wajen isar da saƙo, wasu wallahi ba za su anshi saƙon ba, kuma wasu suna wuce gona da iri. To haka kai ma mai wa'azi, duk yanda kai wa'azi ka kwantar da hankalinka. Wani zai yadda da kai, wani ba zai yadda da kai ba, wani ma sai yayi maka ta'addanci. Don haka sai ana rarrashin Annabi ya kwantar da hankalin shi. Mu ma almajirai da muka biyo bayan shi, Allah ta'ala yana ainihin rarrashin mu. Allah madaukakin sarki ya ce: Ya ayyuhar rasul, ya kai wannan annabi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, waɗannan da suke gaggawan shiga kafirci. Sai Allah ya ce ma annabi kar ya bata maka rai, kada ranka ya ɓaci akan kayi wa'azi kayi wa'azi, amma kuma wani a lokacin zai yi wankan tsarki ya fada ma kafirci. Ay la taj'al ya Muhammad ha'ula'il munafiqina alladhina yatasabaquna ila al-kufri yudkhiluna al-hazna ala nafsika bima yaf'aluna. Waɗannan munafikai da suke yin gaggawan shiga kafirci, kada sanya maka bakin ciki saboda abin da suke aikatawa. Min alladhina qalu amanna bi afwahihim, cikin waɗanda suke cewa sun yi imani da bakunansu, walam tu'min qulubuhum, alhali zukatansu ba su yi imani ba. Ay alladhina azharu al-imana bi alsinatihim, waɗannan da suka bayyana imani da harsunansu, wa qulubuhum fil haqiqati khawiyatun minhu, alhali kuma zukatansu fanko ne, babu imani. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Baqara, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi, akwai wanda yake cewa yayi imani da Allah, bil yawmil akhir, kuma yayi imani da ranar tashin alkiyama, wa ma hum bimu'minina, alhali kuma ba su da imani. Da haka waɗannan kasu da ka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada wani ko ya zo ya maka munafinci, ya maka fuska biyu, kar ya dame ka. Wa minal ladina hadu, haka dan su ma Yahudawa kasu bata maka rai. Ai wala taj'al alhuzna yusibaka aidan bisababi alyahudi, kada ainihin bakin ciki ya dame ka sanadiyar Yahudawa. Anan mun karanta ɗabi'un Yahudawa na gaya ma Allah magana banza, na cutar da Allah da maganganunsu, na cutar da annabawa da kashe su da ta'addancinsu mabambanta. Shine Allah ta'ala yake rarrashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kada su bata mishi rai. Samma'una lil kadhibi, Allah ya ce su ne masu yawan sauraron ƙarya. Ayyukthiruna al-isgha'a ila al-kadhibi as-sadiri min ahbarihim wa ru'asaihim, waɗanda suke yawan maida hankali su saurari ƙaryayyaki waɗanda malamansu da shugabanninsu suke gaya musu game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yahfiluna bihi, suna yin hafla, suna yin bukunkuna da irin waɗannan zantuntuka na ƙarya. Wa yaqbilunahu minhum, duk abin da shugabanninsu suka gaya musu mara kyau suna karɓa. Wa min zalika, yana ga cikin abubuwan da Yahudawa ake gaya musu, taqliduhum fi qawlihim inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam laysa binabiyyi. Cikin abin da ake ce musu, ai Annabi Muhammadu ba annabi ba ne. Da haka ko an ce maka kai ba annabi ba ne, kare ya bata maka rai, kar ka samu damuwa. Kuna fahimtar wannan? Wa fi qawlihim, akai haka nan kuma cikin maganganun Yahudawa suna cewa inna hukma zina almuhsani fi tawrati, wai hukuncin mazinaci a at-taura, abin da Allah ya ce a yi mishi at-taura at-tahmimu wal jaldu, a muzanta shi kuma a zane shi. Walaysa rajmu, kar a yi mishi rajumu, shine kar a jefe shi. Alhali jifan mazinaci wanda ya taba yin aure haka yake a cikin attaura kamar yadda yake a cikin Alkur'ani. Sai Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan ɓoye gaskiya da suke yi kada ya tame ka. Samma'una liqaumin akharina lam ya'tuka, su da Yahudawa mutane ne masu yawan sauraron waɗansu mutane daban, ba sa son zuwa majalisinka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ay yastajibuna li awamiri aqwamin akharina, suna sauraron wato umarnin waɗansu mutane na daban, min al-ahbari, na daga ainihin malamansu, war ru'asa'i, da shugabanninsu, al-mu'ridina anil itiyani ila majlisika, waɗanda suke kauda kai ba sa son zuwa su zo majalisinka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala ya ce yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi, suna cancanza maganganun Allah a bayan inda Allah ya aje magana. Ai inna haula'i alqauma al-akharina min ahbari al-yahudi alladhina yattabi'uhum al-amma, waɗannan manya-manyan malaman Yahudawa waɗanda jahilai ga magarin mutane suke bin su, Yasrifuna kalam Allah an ma'anahu al-haqiqi amdan, suna canza maganar Allah akan ma'anar shi na haƙiƙa. Wa yata'awwalunahu ala ghairi ta'wilihi, suna fassara shi ba yanda yake kamata a fassara shi ba. Wa hum ya'lamuna al-haqqa, alhali sun san gaskiya. Fa yaquluna, sai su ce al-muradu kaza wa kaza ala khilafi ma aradahu Allah wa rasuluhu, sai su fassara maganar Allah da wani zance na daban sabanin yanda Allah ta'ala ya fassara shi. Yaquluna, suna cewa in utitum hadha fakhuduhu, idan an baku wannan ku karɓa, wa in lam tu'tahu fahdharu, idan ma ba a baku ba kada ku karɓa. Innal ulaika al ahbara alladhina yattabi'uhum al amma, malaman Yahudawa waɗanda gama garin mutane suke bin su, yaquluna li atba'ihim, suna gaya mabiyansu, tahakamu ila Muhammadin, idan kun samu matsala ku zo mu je mu kai ƙara gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa in hakama lakum bima yuwafiqu ahwa'akum, idan annabi ya muku hukunci da abin da ya daidai da san ranku, faqbalu hukmahu, ku anshi hukuncin shi. Wa in lam yahkum lakum bihi, idan kuma annabi bai muku hukunci da san ranku ba, fahdharu min qabulihi, to ku yi taka tsantsan daga karɓan hukuncin annabi. Wattabi'ihi ala zalika, ala zalika, wattiba'ihi ala zalika, kuma ahir ku yi ma annabi biyayya matuƙar bai muku hukunci daidai da san ranku ba. Wa min zalika, yana ga cikin san ran Yahudawa, ma ya ta'allaqu bi haddi zani, ga akwai abin da ya shafi haƙƙin mazinaci. Thumma yaqulu Allah ta'ala musalliyan li nabihi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah madaukakin sarki ya faɗa yana mai rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mukhaffifan anhu min tsaqali huznihi ala musari'atin fil kufri. Sannan Allah yana sauƙaƙa ma Annabi bakin cikin da yake ɗauke da shi na ainihin gangancin wato kafirai da munafikai a shiga kafirci. Sai Allah ya ce ma Annabi, kwantar da hankalinka, wa may yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a. Allahu akbar. Allah ya ce wa may yuridillahu fitnatahu, wanda Allah ya niyyar ya batar da shi, falan tamlika lahu min Allahi shay'a. Kai Annabi Muhammadu baka saka mallaki komai akan shi, baka saka shirye da shi ba. Wannan aya wallahi rarrashi ne ga iyaye da malamai da shugabanni da jagorori. Di yanda zaka yi wa'azi, di yanda zaka nuna ma wani daidai, di yanda zaka nuna ma wani gaskiya, wallahi ba zai bi ta ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka nan ga kunan mafiyancin ku iyaye ne mata. Wata za ta buga da ɗanta, ta buga da ‘yarta, ta yi rarrashi, ta ba da shawara, ta yi nasiha, ta yi addu'a, amma wallahi sai ta fanɗare. Karki sa kanki hawan jini, karki sa kanki tension, ki kashe kanki kawai a iska. Domin akwai masu kashe kansu kafin lokacin mutuwarsu. Ta yaya mutum zai kashe kanshi kafin lokacin mutuwarsa? Shine ka samu kanka damuwa, paralyze ya kama ka, hawan jini ya kama ka, ciwon zuciya ya kama ka. Ki abin da zaki yi, ki bar ma Allah sauran. In ɗanki ya fanɗare ko yake ta fanɗare, wallahi bai ta da addu'a, amma kada wata ƴa ta hana ki bacci, kada wata ƴa ta sa miki ciwon kai, kada wata ƴa ta ɗaga miki hankali. Lalle ki yi addu'a, amma wallahi kar ki sa abin a ranki, musamman ku mata masaki. Ita mace fa ba wai ƴarta ta lalace ba, rashin lafiya ma idan ƴarta tana yi sai hankalinta ya tashi. In aka saki matar ƴarta ko bata samu miji ba, ko ta faɗi ne ko waye, duk sai ta samu kanta damuwa. Kar ku yi haka. Abinda Allah ya nufa daga bawa shi zai samai. Da haka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwantar da hankalinka. Wa man yuridillahu fitnatahu, wanda Allah ya niyyar ya fitine shi shine ya batar da shi, falan tamlika lahu min Allah shay'a, kai baka mallaki wani abu game da shi ba a gurin Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a wani guri yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce ma Annabi, innaka la tahdi man ahbabta, kai baka saka shiryar da wanda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shine yake shiryar da wanda yake so. Allah ka shiryar da mu. Sai Allah ya ce ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum, wadancan su ne waɗanda Allah bai nufin ya tsarkake zukatansu ba. Dan haka ashe ita shiriya a zuciya take. Ya ku ƴan uwana malamai, ya ku ƴan uwana almajirai, ya ku ƴan uwana iyaye, Ya ku ƴan uwana jagorori, ya ku ƴan uwana jami'an tsaro, ku gane cewa lokacin da yaro ya fanɗare, zuciyar shi ake ƙoƙarin a gyara, ba gangan jikin shi ba. Duk matsalar da muke samu a tarbiyya a yau shine gangan jiki. Yanzu akwai wadda hankalinta a tashe yake, yatta ba a yi mata ɗinkin sallah ba, babu hijabi. Wata ga ɗinkin sallan ga hijabi, amma babu takalmi, tana cikin damuwa. Amma kuma tana wasa da sallah, abin bai dame ta. Duk wacce take da ɗa, karki damu da rigar ɗanki. Wallahi ɗanki ya fito kaca-kaca kaca-kaca, amma zuciyar shi ta zama tsaf. Idan zuciyar 'ya'yanku suka zama tsaf, za ku sha mamaki. Kuma yaro da kuke ganin shi ɗan ƙarami, idan ya addini ya ratsa shi ko zai yi abin da zai baka tsoro. Jiya wani abu ya faru a gidana, ni da hankali na ya tashi. Dare yayi, za mu tafi sallar tahajjudi, sai muka ga 'yan ƙananan yaran nan kawai bari a tafi abinsu kawai. Sai muka bar ƙanana, muka yi addu'a, muka bar gida, muka rufe gida, muka tafi. Ƙarfe 1 na bugawa dot, sai Usman ya farka. Shine last born a gidan. Ba wuta, ba fitila, ba haske. Ya duba gabas da yamma, kudu da arewa, bai ga kowa ba. Kawai sai ya fito, ya zo har gate, ya buɗe sakata, sai ya fito titi. Kawai sai ya kama hanyar masallaci. Bai tsaya ko ina ba sai masallacin Baranku ana tahajjudi. Wani yaro sai ya ga yaro yana tafiya a gaban shi, ya makara, yana bin shi, yana bin shi, kawai sai gan shi ya faɗa masallaci. Sai ya tambaye shi, Kai da waye?" Ya ce, "Babanmu ya tafi." "Ina?" Ya ce, "Ya hau babban mota." Shi ina ma aka tafi bai sani ba. "To ina za ka?" Ya ce, "Masallaci." Aka yi tahajjudi da shi, aka ƙare. Wallahi mu duk ba mu sani ba. Muka gama namu tahajjudin, muka zo gida. Muna zuwa kawai muna ta ƙoƙarin buɗe sahur. Sai da aka ƙare, na tafi masallaci asubahi, kawai sai na ga yaro a masallaci. "Kai fa daga ina?" Aka ce anan ya kwana. Yanzu don Allah, wannan abin dubara ka ne ko wayanka? Wallahi ba dubara ka ba ne. Wallahi ba dubara ka ba ne. Tawfiki ne kawai daga Allah. To da haka ƴaƴanku ƙanana ku dinga tusa musu addini. Kaga yanzu da ya samu damuwa, kawai sai zuciyar shi ta bashi babu mafita sai ina, saboda nan ake zuwa da shi. Kuma ana zuwa da shi asubahi cikin dare, yana zuwa asubahi da asuba, da haka ya saba da duhu. Kuna fahimtar wannan? To ka kaddara bai saba zuwa da duhu ba, haka ya faru, zai ta tsandar ihu ne, ƙila ma har ciwo ya kama shi, komai zai iya faruwa. To nan kuma sai na gane cewa ashe nan gaba a daina fita ana barin yara. Duk yanda kake ganin wai yaro zai yi bacci, ashe wani abu zai iya faruwa. So don haka don Allah ku dinga sa ma yaranku addini, ku dinga sa musu son Qur'ani. Yau da safe ina gida aka ce min ga wani yaro ya shigo guri ya cika ya fita. Na ce wane ne? Aka ce ya sunan shi wannan yaron? Ammar. Sai ce in dai Ammar ne a ƙyale shi. Ina Ammar yake? Yana ina? Taso nan. Kun ga wannan yaron? Da yake a guri na, dan kanwata ne. Tun daga lokacin da aka fara tafsiri, ya ga Sumayya tana ja, kuma Amir yana ja, ko kuma Malam Hibbane yana ja, sai ya zo ya ce mun, "Baba Shu'aibu, ina so in zama alarammanka." Tun daga lokacin yake shirin ya zama Alaramma, amma zuwa yanzu dai ya zama haɗa rama. Alaramma ne ko haɗa rama? Kana ina? Zo nan. Waɗannan abubuwan da kuke gani, yaro tun yana ƙarami abin yana shiga zuciyarsa. So yau gashi an ce za a raba tafsiri dai bai zama Alaramma ba, yana nan dai ya zo da ramarsa. Sai aka ce a fidda shi, sai ce a ƙyale shi, saboda akwai abin da ya shiga zuciyar shi, kuma kar a yi discourage ɗin shi. Ina fata kun gane. Wannan kawai shine manufa. Ko ma ka zauna. Akwai wanda suke cewa me yasa muke tafsiri da ƴaƴanmu? Ai bari in ba ku amsa. Duk duniya na fi son ɗana akan ɗan kowa.
Gaya mu kowa wannan maganar. Duk duniya na fi son ɗana akan ɗan kowa. Kuma ni tsakanina da Allah ba wai ina magana akan ɗana ba ne ko ba ɗana ba. Tun gabanin in samu ƴaƴan da za su ja min karatu nake riƙe ƴaƴan mutane. Ku je ku kira Hibbana. Dr. Hibbana tun bai da wayo ne, ni a tsari na ni manya ba sa ja min karatu. Ina son ƙaramin yaro ya saba da karatu, saboda shi babba ba ka iya canza shi ba, amma ƙarami fa abin da ka gina shi a kai zai da shi zai tashi. So da haka yaran ku gina zukatansu. Sai Allah ya ce ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Waɗannan su ne wanda Allah bai niyya ya tsarkake zukatansu ba. Da haka ku dinga wanke zukatan ƴaƴanku da karatun Alƙur'ani, da gaskiya, da amana, da zuwa masallaci, da sadaka, da duk wani aikin alkhairi. Zaka jefa mai yaro abu ne ɗan ƙarami, zaka sha mamaki, kai kayi ka manta, shi bai manta ba. Yanzu bari in gaya muku wani abu da na yara. Muna yara ƙanana nan gidan Alhaji Saje Jumara, Allah ya gafarta mai, idan muke zuwa Islamiyya, idan muka taso za mu je Islamiyya, akwai yayyinmu a gida kuma yayyinmu a unguwa waɗanda sun fi mu wayau. In an tura mu makaranta ba sa zuwa, sai su tafi yawo. Mu muna jin tsoro in sun je yawo, in muka faɗa a gida a dake mu. To ran nan tsautsayi da aka zo za a shiga makaranta, sai suka ƙi shiga, sai suka gangara. Sai muka bi su muga me za su. Muna zuwa sai muka ga ana gasa masara. To kun san yaro da kwaɗayi. Ashe mu mun ɗauka cin masara suke zuwa, ashe ba cin masara suke zuwa ba, suna zuwa koyon shan taba ne. Wallahi kawai sai muka gansu, kowa ya ɗauki ganyen ɓawon masara ya sa wannan zaren, an cinna wuta ana zuƙan shan taba. Ni ma ina gani sai na zaro nawa, na sami takaddata ko wannan abin, sai mun yi ma na sa, ni ma zan koyi shan taba. Na je na cinna wuta. Ashe ke taba ana shan ta ɗan zuƙa ake yi. Ni ba sai na zuƙe ba, ina sa baki sai na zu. Ai kuwa da ta shiga mun kwanya da ƙwaƙwalwata, idona ya ja, hanci na majina, kaina ya kama jiri, sai na faɗi. To kaga wannan zuƙan tabar ita ce ta farko, ita ce ta ƙarshe. To kun san abin da zai ba muku mamaki? Wanda ya koya mana shan taban nan, duk inda na gan shi a duniya sai na tuna shi. Duk inda na gan shi sai na tuna shi. Kai wallahi ba shi ba ko ƴan gidansu in na gani sai na tuna shi, na tuna lokacin, na tuna ranar, na tuna kalan majinar da ta fito. Wannan labari ina gaya muku ya kai shekara 40. To kaga yadda ban manta da wannan sharrin ba, haka alheri yaro bai mantawa da shi. Ahir ka koya ma yaro mummunan abu, idan ya zauna a cikin zuciyar shi shikenan. Kun ga daga koyon wannan shan tabar tun muna makarantar islamiyya, wasu a cikinmu sun zama ƙwararru 'yan shaye-shaye, wasu sun lalace, wasu sun zama 'yan daba, wasu sun mutu, wasu rayuwar ta zama a ƙasƙantacce. Da ka iyaye ku lura da zukatun 'ya'yanku. Wa man yuridillahu an yahdiyahu, ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum, sune wanda Allah bai niyya ya zuka ya gyara ya tsarkake zuciyarsu ba. Lahum fid dunya khizyun, Allah ya ce suna da wulakantacciyar rayuwa a nan duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma suna da azaba wacce take wato mai girma. Allah ka tsare mu. To wannan aya mai girma tana da sababin nuzul. Hadisin Bara'u dan Azib, Allah ya kare yadda a gare shi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya ga wani bayahude muhammaman majludan, a tozarce, a murtike, a wulakance, an zane shi. Fada'ahum sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya kira wannan bayahudan da yahudawan da suke tare da shi. Faqala, sai ya ce me yayi? Sai suka ce ai wannan mazinaci ne.
Faƙala, sai ya ce, haka za ta jiduna haddar zani fi kitabikum? Yanzu ko a littafin ku a Taura haka kuke ganin haddin mazinaci? Qalu na'am, suka ce eh, ai su idan mutum ya aure ya zina, hukuncin shi a muzanta shi, a zane shi. Fada'a rajulan min ulama'ihim, sai annabi ya kira wani mutum a cikin malaman Yahudawa. Faqala, sai ya ce, ina gama ka da Allah wanda ya saukar da Attaura ga Annabi Musa, tsakaninka da Allah, hukuncin mazinaci a Attaura a zane shi, a muzanta shi? Qala la, sai ya ce a'a, tsakani da Allah ba haka hukuncin yake ba. Ya ce wallahi ba don ka haɗa ni da Allah ba da ban gaya maka gaskiya ba. Sai annabi ya ce, to menene hukuncin mazinaci wanda ya taɓa yin aure a Attaura? Sai ya ce najiduhu arrajima, abinda aka koya mana shine a jefe shi. Walakinahu kathura fi ashrafina, amma tsakani da Allah zinace zinace yayi yawa ga manyan su. Da haka tunda manya suna yi, to kaga ba zai kuma a azartar da hukunci gawa manya ba. Sai suka ce fa kunna idza akhadna sharifa taraknahu, to idan dan babban gida yayi zina sai mu rabu da shi. Wa idza akhadna ad-da'ifa aqamna alayhi al-hadda, amma idan dan talaka ne mai rauni yayi zina sai a tsayar mishi da hukunci. Qulna ta'alu fanajtami'u ala shay'in nuqimuhu ala ash-sharif wal wadi. Sai annabi ya ce, sai su Yahudawa suka ce, to ku zo mu mitin, mu zaɓi wani hukunci da za mu tsayar da shi, duk wanda abin ya sama a yi mai, idan babba ne a yi maka wannan hukuncin, idan wulaƙantacce ne a yi maka wannan hukuncin. Ma'ana yanzu a ƙyale hukuncin Allah a ɗauki hukuncin wa? Hukuncinsu. Sai suka yi ittifaki cewa to daga yau duk wanda ya yi zina kawai a muzanta shi, a zane shi, amma kar a kashe shi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, Allahumma inni awwalu man ahya amrika idza amatau. Ya Allah, ni ne mutum na farko wanda nake raya addinin ka idan sun kashe shi. Fa amara bihi, sai annabi ya bada hukunci ya ce wannan mutumin aje a jefe shi. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, har zuwa inda Allah yake cewa sun ce in utitum hadha fakhudhu wa in lam tu'tau fahdharu. Idan annabi ya muku hukunci ku karɓa, in bai muku wato hukuncin da ya daidai da son ranku ku karɓa, in ya muku hukuncin da ya saba ma da son ranku ku rabu da shi. To shine dai Allah ta'ala ya karanta waɗannan ayoyi har Allah ya kai inda yake cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu alarammiya.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Akwai wata.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Akwai wata.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
To duka dai waɗannan ayoyi Allah ta'ala yana rarrashin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai Allah ta'ala ya ce ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. A duniya suna da wulakantaccen rayuwa, a lahira kuma suna da azaba mai girma. Allah ka tsare mu. To me Allah ya ci gaba da cewa?
سماعون للكذب أكالون للسحت. فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا.
Na'am.
وإذا حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da faɗin siffofin Yahudawa, samma'una lil kadhibi, masu yawan sauraron ƙarya ne. Duk inda ƙarya take da shiririta da ƙazafi, wannan ita ce ɗabi'ar Yahudawa. Kuma wannan ɗabi'a ta gangaro ta shiga cikin mutanen. Kaga mutane a yau sun baiwa shirme lokacinsu. Yanzu akwai wasu fina-finai da ake a Arewa 24. Yanzu duk waɗannan 'yan matan da kake gansu kamar bayan Allah salihai ko, wallahi duk salaha ta Ramadana ce. Akwai wacce fina-finan nan kaf baya wuce ta, kwana 90, kwana 110, gidan Badamasi, gidan wane ne, sai wanne labari na, sai wanne daɗin kowa, sai wanne To dan Allah, da ni da ku duk ƴan uwan juna ne. Ai nan family house ne ko? Ni ne babban wanku ko? To dan Allah in tambaye ku. Don Allah, zan faɗi fina-finan nan. Da Allah ku gaya min ranar da ake kowace. Tsakanina da Allah, wallahi tallahi billahi ban san ranar da ake kowanne ba. Kuma ni a gidana a iya sani na ba a kallo. Ban sani ba in na fita kisi ni ba a yi a gidana, wallahi ban sani ba. Da Allah in tambaye ku, a sati cikin kwana 7 wace rana ake daɗin kowa? Asabar. Wace rana ake gidan Badamasi? Alhamis. Wace rana ake labari na? Juma'a. Wace ya sunan ɗaya fim ɗin? Wace rana ake kwana 90? Lahadi. Sai wani fim? Gidan wa? Gidan wa? Gidan sarauta. To ni ban ma taɓa jin labarin shi ba. To shi kuma gidan sarauta wace rana ake yi? Asabar ko Lahadi ko? To a saurara. Yadda mun faɗi fina-finai guda 5, dukan ku kun faɗi ranakun ko? To don Allah ku saurara. Don Allah ku saurara. Don Allah wace ce za ta gaya min ranar da ake sa tafsirin Malam Ja'far a Sunna TV? Don Allah wace ce, ba ma Malam Ja'far abu Kano yake. Don Allah wace ce za ta gaya min ranar da ake sa karatun Malam Albani a talabijin? Don Allah wace ce za ta gaya min ranar da ake sa karatun Dr. Ahmad na BUK? Kai waɗannan duk sun yi nesa da ku. Ni ne dai malaminku ko? Ni ne babban wanku ko? To ni ana sa karatuna a Wisal TV, ana sawa a Sunna TV, ana sawa a Sunna TV Kano, ana sa a Albani. Da Allah wa za ta gaya min shirina na ibada da hukunci da kuma shirina na al'umma ta gari, wace rana ake sa ta a Wisal? Wace ce za ta gaya min karatuna na masallacin Ɗanja da ake sawa a Sunna TV Kano, wace rana? Al-Lu'lu' wal Marjan. Wace ce za ta gaya min karatuna na Sunna TV, wace rana ake sawa? Ala ayyati halin ku saurara. Yanzu idan an samu mutum ɗaya biyu ta faɗi ranar da ake sa ranakun karatuttukan malaman musulunci, yau gashi rabin masallaci duk sun faɗi ranar da ake sa shirme. Yanzu don Allah ku saurara, wannan tafsirin shine namu na ban kwana. Ta iya yiwa ni ba zan kare muku tafsiri ba sai dai a aljanna. Wallahi ba mamaki shine na ƙarshe, ko ya zama ni na mutu ko ɗaya daga cikin ku ta mutu. Yanzu gashi Allah ya gaya mana siffan Yahudawa, samma'una, suna yawan sauraron ƙarya. Yanzu duk waɗannan fina-finan ba ƙarya ba ne? Mutum ya fito a gwamna matsiyaci, naira 5,000 tana gagara shi, talaka ne fitin. Ko mutum ya fito a ƙaton gida nan ko a gidan haya yake a wani lungu a wata unguwa wa ita Dawanau, kai daga jin Dawanau kai kasan ba za ba masu kuɗi a unguwar. Amma kuma sai ya fito a babban gida, shirme kawai, an ɓata tarbiyyar ku, an lalata ƙur'anin ku, an lalata tunanin kun zama Yahudawa. Ƴaƴanku kowane lokaci komai sun sani. Allah shi kyauta. To Allah ya ce samma'una lil kadhibi akaluna lisuhuti. Sa'annan ɗabi'ar Yahudawa suna yawan cin haramun. Aw min sifatihim annahum kathiran ma ya'kuluna al-mal al-harama. Cikin siffofin Yahudawa suna yawaita cin dukiyar haram, karrashawi wa gairiha, suna cin rashawa da cin hanci. Sai Allah ya ce fa in ja'uka, idan suka zo gurinka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa hukum bainahum, kai hukunci a tsakaninsu, aw a'rid anhum, ko kuma ka kawo da kai. Ma'ana idan Yahudawa sun zo sun nemi kai musu hukunci kai, kaga dama ya nuna su karan kan sun sa annabin gaskiya ne, sukan iya kawo mai kara. Haka in kaga dama ka ansa, in kaga dama kar ka ansa. Ma'ana fa in ja'uka, in sun zo, fahkum bainahum, kai musu hukunci, aw a'rid anhum, ko kuma ka ki musu hukunci.
Sai Allah ya ce wa in tu'rid anhum, amma idan ka ƙi musu hukunci, falai yadurruka shay'a, ba za su cutar da kai da komai ba ya kai annabi. Aw in tu'rid ya Muhammad an haula'i almuhtakimina ilayka min alyahudi, masu kawo maka ƙara cikin Yahudawa, idan ka ƙi sauraron su, wa takhtar tarkal hukma bainahum, ka zaɓi ba za ka yi musu hukunci ba, falan yaqdiru ala ilhaqi ayi dararin bika fi amri dinin wala duniya, ba su da daman su iya cutar da kai a addinin ka ko a rayuwarka. Sai Allah ya ce wa in hakamta, amma idan za ka yi hukunci, fa hukum bainahum bil qisti, ka yi hukunci a tsakaninsu da gaskiya, ay bil adli, wa in kanu fil haqiqati a'da'an wa zalamatan. Kai manzo Allah, in za ka yi hukunci, kai musu hukunci na gaskiya da adalci, duk da maganar gaskiya su makiya ne kuma azzalimai, kharijina an tariqil adli, su ba sa yin adalci, amma kai kai musu adalci. Haka wannan aya tana nuna mana kowa ya zama mai adalci, da ɗanki da wanda ba ɗanki ba, da ɗan ƙungiyarka da wanda ba ɗan ƙungiyarka ba, da na ɗan uwanka da bare. Musulunci ya karantar da mu yin mene? Adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah ta'ala yana son mutane masu yin adalci. Allah ka sa mu cikin masu adalci. Me Allah ya ce a gaba?
وأن احكم وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Wa kaifa yuhakkimun. Allah ta'ala ya ce wa kaifa yuhakkimunaka, to wace yaya ma Yahudawa za su kai hukunci a gurinka, wa indahumut tauratu, alhali a tare da su akwai at-taura, fiha hukmullahi, a cikin at-taura akwai hukuncin Allah, thumma yatawallawna min ba'di dhalik, sa'annan sai su juya baya bayan ga at-taura a gaban su. Ai kaifa yaj'aluka haula'il yahud ya Muhammadu hakaman bainahum wa hum yukadhibunaka? Yaya waɗannan Yahudawa za su sa ka zama mai musu hukunci, alhali kuma suna ƙaryata ka? Kuma wallahi wannan ko duk wani abu da kaga an rarrashi annabi ko, to wajibi ne ka rarrashi mai da'awa. Wato ɗan adam yana kyamar gaskiya, amma yana sha'awar daudar duniya. Yanzu zaka ga a tsarin da muke ciki a waɗannan shekaru, da wahala kaga waɗanda suke da tsarin taimakekeniya kamar Ahlus sunna 'yan izala. Wannan ita ce maganar gaskiya. Akwai wani babban shehin ɗariƙa a Kaduna ya yi magana ta adalci, amma ƙila bai san za a ɗauki wannan maganar ba, tana nan ana yaɗa ta. Wani ko shehi Mansur ko wani malami dai wanda za ga yana yawan jan rawani, a green ɗin rawani, yake ma 'yan uwansa 'yan ɗariƙa nasiha da faɗa, ya ce ba ku da aiki sai cuta da cin dukiyar mutane, ce ga 'yan izala nan. Ya ce duk wanda ya mutu a cikinmu su suke taimakon 'ya'yansa, su suke taimakon matansa, su suke kaza, su suke kaza. Ya faɗo wasu maganganu na cikin gida wanda mu ma 'yan izala muna da namu matsalar wanda muke ma mutanenmu faɗa a kai. To su ma 'yan ɗariƙa suna da nasu matsalar cikin abin da yake zargin mutanensu, yana zargin su da cewa ba sa damuwa da marayunsu. Kuma wallahi wannan maganar gaskiya ce, ba wai dan an faɗi abin da mu ba ɓangaren mu ba ne, ita ce maganar gaskiya. To zaka ga wani zaka sha mamaki idan kana raba wani abu, zaka ga ya zo gurinka, amma wallahi makiyinka ne, bai iya binka sallah. To a musulunci karka ce to tunda kai ba dan izala made ba zan baka bala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin mu'amala hadda bai Yahudi, hadda kafiri. Kai ka san mutum makaryaci ne, yana karyata ka, azzalimi ne, yana zaluntar ka, amma idan ya lallabo gurinka ka saurare shi. Allah yana cewa wa in ahadun minal mushrikin.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
Na'am.
ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Allah ta'ala ya ce wa in ahadun minal mushrikin, idan aka samu wani mutum cikin mushrikai istajaraka, ya nemi ya makwabce ka, fajiru, Allah ya ce ka ci gaba da maƙwabtaka da shi hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya ji maganar Allah. To a nan ma sai Allah ta'ala kaman mamaki Allah yake, wayya aka yi Yahudawa suke lallabowa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna neman hukuncin shi, alhali kuma a tare da su akwai at-taura.
Wa indahum at-taura, alhali a tare da su akwai at-taura, alhali su suke karyata shi. Wa indahum at-tauratu allati unzilat ala Musa, alhali a tare da su akwai at-taura wacce aka saukar da ita ga Annabi Musa, wallati fiha hukmullahi ala ma yuriduna, a cikin ta kuma akwai hukuncin Allah ga abin da suke so. Wa min zalika, daga ciki, hukmullahi fiha ala zani, akwai hukuncin Allah a taura ga wanda yayi zina, al-muhsan, wanda ya taba yin aure, bir rajami, Allah ya ce a jefe shi. Wa ma'a hadha, amma tidda haka, a'ridu an hukmiha, sai suka kauda kai ba ruwansu da hukuncin da ke cikin at-taura. Wa hum ya'lamuna annahu al-haqq, alhadi suna san da cewa hukuncin gaskiya ne. Wa talabu hukma ghairiha, suka nemi wani hukunci wanda ba na ainihin at-taura ba, lihtimali muwafaqatihi li ahwa'ihim, domin suna zato wannan wato hukuncin da suka nema zai dace da san ransu, bi dhannihim alfasid, da mummunan zatansu. Sai Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minina, irin waɗancan ba mu'mine ba ne, ai innahum laysu min ahli al-imani, su ba su da imani. Fa inna dhalika laysa min sani'ihim wa adabihim, ai wannan ba ɗabi'ar wato masu imani ba ne, kuma ba halin su ba ne. Wa amma haula'i faqad ja'alu alihatahum ahwa'ahum, su ko waɗannan sun maida gumakansu a matsayin abun bautansu. Wa ja'alu ahkama shar'i tabi'atan laha, suka maida hukuncin shari'a ya bi son ran gumaka. Walau kanu mu'minina, da sun kasance mu'minai, amilina bima yaqtadihi al-imanu, suna yin aiki da abin da imani yake hukuntawa, lam ya'dilu an hukmillahi fit tawrati, ba za su yi hukunci ba, za su kauce da hukuncin Allah da ke cikin at-taura ba, allati baina aydihim, wadda take gaban su. To waɗannan su ne ayoyin da muka nufa mu fassara su a yau, kuma akan su za mu tsaya insha Allah. Allah ta'ala ya sani na so a ce abin da za mu karanta ya wuce haka, to amma kuma ɗan abin da ya samu muna roƙon Allah ta'ala ya karɓe shi, ya ba mu ladan shi, kuma Allah ya saka ma duk wanda ya ba da gudunmawa a wannan karatu da alkhairi. A tsarinmu za mu episode biyu ne, wannan shine na tafsiri, akwai kuma na rufewa wanda da mun kare za mu fara shi. Amma gabanin mu rufe zan mana wata nasiha dunkulalliya. Tsakani da Allah, tafsirin nan kullum idan aka yi shi da daddare ina sauraron shi a gidan rediyo, kuma wasu maganganun ba na gane na yi su sai na ji su a gidan rediyo. Tsakani da Allah mun taɓa abubuwa da yawa, kuma tafsirinmu na bana ya shafi ɓangarori da yawa. Akwai ɓangaren da ya shafi malamai, mun musu nasiha. Akwai ɓangaren da ya shafi ɗalibai, mun musu nasiha. Akwai ɓangaren da ya shafi mata, mun musu nasiha. Sarakuna mun musu nasiha. ‘Yan kasuwa mun musu nasiha. Attajirai mun musu nasiha. Gwamnati an mata nasiha. Cikin manya-manyan abubuwan da na mai da hankali a kan shi a tafsirin bana akwai abin da ya shafi ruwan Zaria. Kuma tsakani da Allah, iya abin da ya kamata mu faɗa mun faɗa. Alhamdulillah, na samu labarin ƙoƙarin da mutanenmu na markaz suka yi ƙarƙashin jagorancin malaminmu Malam Musa Sahabi, da kuma ƙoƙarin ɗan uwa abokina Malam Nasiru Tukur akan matsalolin Zaria. Ruwan Zaria sun yi rubuce-rubuce haffa da gidan gwamnati sun je, amma haƙarsu bata cimma ruwa ba. So amma in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari matsalar ruwan Zaria iya iyawanmu kar ya maimaitu insha Allah. Za mu yi magana da speaker in Allah ya yarda. Za mu yi magana da mai martaba Sarkin Zazzau in Allah ya yarda. Za mu yi magana da ɗaiɗaikun mutane a garin nan in Allah ya yarda. Ina kyautata ma Allah zato a waɗannan ɓangarori biyu sai an samu mafita. In ma a samu a gurin mai martaba, in ma a samu a gurin speaker. Sa'annan dole gwamnati ta sa hannu, domin idan an gyara komai akwai maintenance yau da gobe, dole a yi wani abu a kai. Da haka muna fatan waɗannan jawo hankulan da muka yi ya amfani. Sa'annan mun yi magana game da abin da ɗan majalisar mu da ya tafi. Tsakani da Allah mun kyautata mishi zato, ya yi ƙoƙari iya iyawarsa, amma dai kam ni a ra'ayina ban ce wani ba, zaton da ne mishi ban ga abin da ne zato ba. Wannan ra'ayina ne, zai iya zama daidai, zai iya zama kuskure.
To muna kira ga 'yan siyasa, muna kira ga malamai, gaskiyan magana ɗan majalisa da zai fito, to a zaɓo mana mutumin kirki. Kuma a shirye muke, mun bar ma manya-manyan jam'iyyun nan zaɓi su fidda ɗan takara mutumin kirki. Wallahi ni dai ban da jam'iyya, bana APC, bana PDP, amma ina mutumin kirki. Misali yanzu a APC kowa ya sani ina da alaka da TJ, kuma TJ idan jam'iyyar Inyamurai ya fito, wallahi ina tare da shi, saboda alaka ta da shi na malamina ne. Sa'annan abin da ya bayyana na alkhairin shi. Da haka kada waɗansu su ji muna ma TJ addu'a su ɗauka mu 'yan siyasa ne ko 'yan fatin shi ne. Mu ba 'yan fatin shi ba ne. Kamar yadda a PDP muna tare da Sanata Khalid, ko kuma in ce ni ina tare da shi. Allah ya sani, ya zo har ofis ɗina lokacin da yake takara. Na ce ni zan zaɓe ka, kuma zan ce a zaɓe ka, amma wallahi ka sani ni ina tare da TJ. Kuma yana ga cikin abin da isa sanata yake ganin mutunci na, duk inda muka da shi sai ya ce wallahi malam ka gaya mana gaskiya. Da haka mu ba ruwanmu da jam'iyya. Da haka manya-manyan jam'iyyoyin nan ku sani, idan kuka fitar da mutumin kirki za mu goya muku baya. Idan ba ku fitar da mutumin kirki ba, ba ma son ustazai su shiga siyasa, amma lalle za mu fitar da ɗan takara ustazu mai gemu da ɗingilallen wando da asuwaki ya fito takara. Kuma ba dole ba ne in mun gwada mu ci nasara, amma za mu fara gwadawa. Kuma daga nan in Allah ya da har shugaban ƙasa. Tabbas 'yan siyasa kuna kunyatar da mu, kuna ba mu kunya mafi yawancinku, amma akwai ɗaiɗaiku na kirki. To muna fatan duk waɗannan nasihun da muka yi Allah ya saka ma duk waɗanda suka yi aiki da shi da alkhairi. Mu kuma Allah ya biya mu da aljanna. Mun yi kurakurai da yawa, mun ɓata mutane da yawa rai. To don Allah duk wanda muka ɓata mishi rai ya yi haƙuri, kuma ba mun yi don mu ɓata mishi rai ba ne, mun yi ne don ya gyara. Kuma kada wani ya ɗauka duk abin da muka ce babu kyau wai mu ma ba ma yi ne, mu ma muna namu laifin. Amma ko da muna laifi dole mu ce bai da kyau, don kada laifin mu ya zama nawa biyu. Daga ƙarshe alaran ya zaki rufe mana da wata aya da Allah yake cewa walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Na'am.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi, da dai mutane sun yi aiki da wa'azin da aka yi musu. A ce dai duk tafsirin nan da aka yi duka, da namu da na wasu, da na Ahlus sunnan mu da ƴan izalan mu da ƴan ɗariƙar mu, a ce kowa yayi aiki da shi. Allah ya ce lakana khairan lahu, da hakan ya zama alkhairi gare su, wa ashadda tathbitan, da kun samu ƙarfin gwiwa. Wa idan da atainahum min ladunna ajran azima, kuma da mun ba su lada mai girma daga gurinmu. Wala hadainahum siratan mustaqima, kuma da mun shiryar da su hanya madaidaiciya. Nan za mu tsaya insha Allah, za mu dawo kuma mu yi jawabi rufewa insha Allah, kuma shi ma za a sashi a gidan rediyo washe gari in Allah yadda, gobe kenan. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.